Kawo in taya ki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba, kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani?
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyatumarsa lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba a da ga kyan na ƙwarai a auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa?
Allah to shi ya baka, shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka ga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ƙasar me nake gani a ciki kuwa da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ranka ya daɗe.
Sai haƙuri.
Ranka ya daɗe, barka da hutawa.
Ya tafe.
Mu ne ranka ya daɗe. Yau ka gan mu kwatsam ranka ya daɗe.
Hakan ku da wannan maraicen.
Ikon Allah, ranka ya daɗe, abu ne ya ƙici ya ƙi cinyewa. Nan gidanmu dai da kake sani, gidan Alhaji akwai matsala ranka ya daɗe. Magana ce ta shi wannan makoci nasa da kuma matar Alhaji. Abin ya ta'azzara ya zama dai abin da ya zama ranka ya daɗe. Bayan Allah nan kuɗi dai da wata dukiya da waye su ƙoƙarin su kurin su narkata. Sai abin da suka ga dama suke yi. Mu kuma da muke matsayin 'yan uwansa sun ki bamu wani dama ta cewar mu san me yake tafiya. To muka ga cewar wannan abu bai kamata mu bar shi ba. Kuma a mata majiyar wa'yansu mutane sukan yi bayanin cewar kusan neman ma shi ita matar Alhajin yake. Kaga wannan abu ba ƙaramin abu ne da za a ce za a bar shi ba. Ranka ya daɗe.
Gaskiya ne.
Muka ga cewar ya dace lalle lalle mu zo mu same ka, mu maka bayani dukkanin abubuwan da suke gudana kai ma ka san da sani.
Gaskiya ne.
Ko kuma a san yaya dai za a yi a maganta lamarin nan.
Kun yi ƙoƙari da kuka kawo wannan abin tun da wuri. Yanzu ku yi haƙuri zuwa gobe da yamma.
Haka ne.
Zan sa su zo, in suka zo nan kuma zan sai ku zo ku saman a nan, duk sai mu warware abin.
Gara su zo ɗin ranka ya daɗe.
Kwa gaida Alhajin.
Za su je in Allah ya yarda.
Madalla.
Ya jikin Yalwa kuma?
A da sauƙi. Ai Yalwa ta warware.
Allahu akbar.
Ta warware. Ka kwana biyu baka zo ba.
Kwarai da gaske.
Shi yasa.
Kwarai da gaske.
Ta warware.
Eh, Allah ya bata lafiya.
Madalla.
Allah ya bada lafiya.
A gaida Alhajin.
To mu za mu koma. Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Madalla.
Amin ranka ya daɗe.
Madalla.
Madalla. Tashi lafiya.
Madalla.
Tashi lafiya.
Shi ma kansa sabis ɗin matsala ce da shi. Ina son in kira aminiyata wai in faɗa mata damuwa ta, abin ya gagara. Zaituna! Zo nan, zo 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 zo, ina zaki? Ina zaki je na kin ɗauko mayafi?
Umma, zan karɓi littafi na wajen Yamuna. Tun jiya take min waya fa za ta koma gidan mijinta.
Ki sauri yanzu ki karɓo ki dawo. Ki zo da abin da zaki mi. In kika zauna ni da ke. Mai gida, kai nake jira ka shigo gidan nan. Sirikinmu abokinka yau ya yi min wulaƙanci, ya min cin mutunci. Kaga iban albarka da mutumin nan ya min? He. Gaskiya ya min rashin mutunci na ƙarshe.
Kin san abin da ya ban dariya? Kin san duk abin da ya zama abin haushi in yayi yawa, to gara kai dariya sai ka sauƙaƙa wa kanka raɗaɗi.
Haka ne.
Shi tunani nake yi hankalinsa ya tafi ya gushe. Ke kaɗan ya maki.
To.
Kin ganni ai gumi nake, gashi na shigo na haɗa gumi.
Kamar wanda ya
Ni fa ba abin da na yi, a tsaye nake a inda nake a nan nake, kaman ba kya gurin tambar ke da ba kya gurin. Irin duk maganganun da ya haɗu da ni ya zo, ina jin ko bayan kun gama ne ko kafin ku yi ne muka haɗu da shi, ya zo ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, gaba ɗaya dai ka cokan abin da yake nufi mutuwar ɗansa mu ne sila.
Inna lillahi.
Da mu aka haɗa baki aka kashe ɗansa. Abin da yake tunani kenan.
Allah zai saka mana.
To amma a nan da ya zo yanda kika san zai da kyau. Haka mutane ana rirriƙe shi ana mamaki.
Ye?
Kin kusan dai Alhaji Abubakar yana ɗaya daga cikin mutanen da ko tun da muka taso muna 'yan yara.
Ai shi ne.
Ko wasan zage-zage ba ma yi da shi.
Ko da yake Hausawa sukan ce wai duk abin da ya samu shamuwa sai ka karasa.
Watan bakwai ne ya janwo mata makarar rani in babu damuna da alama. To amma ki sani, wato ba wai Hausa ne suke faɗa ba. Kalma ce ta masu iya magana ake cewa. Masu iya magana suna faɗa kaza sai su faɗi wannan. To amma kuma ni sai na ga ai wannan ma bata ma taso ba, bata ma shigo ba. Mu ai ba mu muka haɗa yaran nan ba. Su suka ga junansu suke son junansu. Mu kawai amincewa ne namu.
Ya amince, na amince, aka yi auren.
Ai shine da bata amince ta so shi an yi auren ba, ya mana wannan wulakanci.
Hajiya, sannu da zuwa. An zo lafiya? Ya mai gidanki da jiki? Sannu da zuwa. Ƙannen mai gidanki ne suka zo suke zargin wani abu, ko kina da sane da ɗan zargin da suke a kanki?
Na sani, ranka ya daɗe.
To me kika sani?
Shi dai Alhaji Abdul aminin shi ne. Mai gidana kuma Alhaji shi ya sai wa Abdul gida a kusa da mu don ya maƙwabtace mu. Liti da Ɗan Bala su ma shaida ne. Ranka ya daɗe, kai ma shaida ne.
Ɗan Bala, ko kuna da shaida akan zargin da kuke yi?
Shaida kuma Alhaji, ranka ya daɗe. Ai batun shaida ma bata taso ba. Ai ba zargi ba ne. Wannan abu magana ce ta zancen cewar abu ne da aka yi shi a bayyane, ranka ya daɗe. Duk garin nan babu mutumin da bai shaida akan haka ba. Wannan bayani ko da a ce mu ba mu yi shi ba, ranka ya daɗe, wallahi sai wasu mutanen garin ma sun yi shi. Magana ce ta dukiya Alhaji gaba ɗaya ma yanzu an ragargaza ta. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne, mu ba mu da wata shaida.
Ba mu da wata shaida sai Allah.
Ke Hajiya, ki koma gida ki ci gaba da jinyan mai gidanki. Allah ya bashi lafiya. Allah ya ba ku ladan jinya. Ku kuma abin da nake so da ku.
Na'am.
Ku je ku samu Hajiya. Ku ba ta haƙuri. A zauna lafiya.
Haka ne, ranka ya daɗe. Wannan bayani naka da kai mun gamsu da shi, ranka ya daɗe. Ko da a ce dai da ba mu niyyar yin haƙuri ba, sakamakon wannan bayani da girmanka da muke duba a garin nan, ranka ya daɗe. Dole za mu yi haƙuri akan wannan abu da ka riga kai bayani. Kuma haƙuri za mu je mu ba wa shi Abdul da kuma matar tasa. Insha Allahu wannan abu ya riga ya wuce. Babu komai wallahi.
Godiya nake.
Shi haƙuri da kake ganin sa watakila ma a harkar za ta koma ta alkhairi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake. Godiya nake.
Za mu je mu same shi, shi Abdul din, mu ba shi haƙuri da ita matar tashi.
Allah ya muku albarka.
Eh, insha Allah.
Allah ya muku
Wannan kar ka samu damuwa akai.
Allah Na gode.
In Allah ya yarda. Eh, babu damuwa.
Sauka lafiya.
Mu za mu koma.
To a sauka Madalla.
A huta lafiya. Za mu koma.
Madalla.
Eh.
Madalla.
Madalla. Zo mu tafi.
To.
Zaman duniya sai haƙuri, du'a'i
Wa alaikum salam. Alhaji. Barka da fitowa.
Gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau, ya gida?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ka ji da jama'a?
Alhamdulillah, ya naka aikin?
Madalla, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Na kamar baka shaida ni ba ko?
Ina jin ai na gane ba fuskan nan ko?
Eh, ni ne Alhaji Abdul, wato mahaifin yaron nan Umar, wanda ya ringa mun taimaki kisan gilla.
To, eh, na gane.
Eh, na tabbatar kes din a hannun ku yake.
Eh, ina gurin mu ba.
To shine na tawo aka ce ka san yalla bai an ce masanin mashigi shi kada ke kamawa. Yawa wannan dai kes a hannun ku yake. To na zo dan Allah ya labai, dan Allah duk yadda za a yi. Duk za a yi a ga an zartar ma yarin da nan da hukunci, yalla bai, a yi ƙoƙari a yi. Daidai wannan bajin ɗana wannan yarinya ta cutar da ni ɗana shi ke yalla bai.
Kai haƙuri Alhaji, kwantar da hankalinka. Wannan kes ɗin dai a hannun mu yake, kuma muna nan muna gudanar da bincike, iya binciken Allah da za mu gano duk abin da yake akwai. Duk mai haƙƙi za mu ba shi haƙƙinsa. Kai haƙuri, ka koma gida. Ni na so ma ka same ni a ofis.
Dan Allah duk yadda za a yi a yi a ga an fitar da haƙƙin ɗan nan nawa.
Kar ka damu Alhaji, ka kwantar da hankalinka. In Allah da za mu tsaya maka. Za mu tsaya akan abun Allah da za mu tabbatar da gaskiya al'amarin abu. Ba ji ba komai, in Allah kwantar da hankalinka.
To madalla.
Yawwa.
Ga wani a sai ma yara abin nan ɗan abin nan ba. Eh, ɗan ki na gode.
Alhaji, zo dakata mana. Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji, abin da kai mun yayi daidai kenan? Ka ɓata mun rufa, ban taɓa zaton za ka yi mun irin wannan ba.
Yalla bai, komai fa sai dalili yayi.
Ku kuke ɓata aikin 'yan sanda, kuke lalata mana yara.
La haula fi
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani? Sai kuma akan wannan kes ɗin naka sannan zaka ɗauko kuɗi. To me kake zata kenan? Me kake nufi? To bara ka ji in gaya maka. Ni da kake gani na ba irin wannan ragowar sauran 'yan sandan ba ne.
Ikon Allah.
Albashin da nake ɗauka gwamnati take bani ya ise ni in ci da 'ya'yana, in ci da matana, in ci da abokanan arziki ma. Ba wannan abun da zaka ɗauko ka ban ba, na fi ƙarfinsa.
Ba fa na albashi.
Kuma ni aikin Allah nake yi. Gaskiya muka ce zami da riƙon amana da kuma kare dukiyoyin mutane da hakkin da rayukan mutane.
Allah ya muku jagora.
Kuma mun yi rantsuwa akan haka. To kuma ni ba.
Ba irin waɗannan ku kuke ɓata mana yara wallahi. In gwarke nan.
Ban tsammata za ka yi ba haka ba.
Riƙe Alhaji.
Ban tsammata za ka yi ba haka ba, ranka daɗe.
Ni fa nace ka riƙe. Riƙe wannan. Riƙe. Ka riƙe kuɗin nan tukunna. Ka kwantar da hankalinka. Ni na ce zan tsaya in yi maka abu saboda Allah. Ka je gida kawai. Kar ka damu.
Shi sai zuciya In ka biya ta ta Take.
Yawwa. Ka je ba komai. Ba komai.
Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake.
Amin wa alaikum salam. To, shayi. A Zaituna.
Na'am baba.
Goma. Babar taki bata dawo bane har yanzu?
Har yanzu bata dawo ba.
To, abu na biyu, so nake ne miki wata tambaya. Da Allah, me sanadin rabuwar ku da ke da Umar? Dalilin da ya sa ku ne miki wannan tambaya, kin ga gobe za mu shiga kotu. Kuma dangantakarmu ta tsakanina da Malam Abubakar ta yi tsami. Shi yasa na miki wannan tambaya.
Tabbas baba, ko kuka haife ni. Kuma kun ba ni tarbiyya daidai da iyaye suke ba 'ya'yansu. Sai dai kun ce da in na tsinci kaina na zama mai riƙe amana. Ina so ku ɗauki rabuwar aurenmu da Umar ƙaddara.
Zaman duniya sai haƙuri, du'a'i makamin mumini. Shi sai zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake. Hadirin ƙasa ya taso, shi ina zan fake.
A'a, Hajiya.
Ikon Allah.
Lafiya?
Ya naga kina ta lalube lalube ne, Hajiya?
Ban gan shi ba.
Kuɗi?
Eh.
To.
Eh to, ɗazu dai na ga Abdul anan yana ta shawagi.
Ayya, an gama.
Ikon Allah, to bari Abdul ɗin ya zo, zan tambaye shi ko shi ya je sayo maganin.
To shi ne na gani a ɗakin nan.
Ai ga rugu. Ai da wahala kuɗin nan dai za su dawo.
Hadarin ƙasa, zaman duniya sai haƙuri, du'a'i.
Dama takardar sammaci ce daga kotu ta yarka Zaituna.
Na gode.
Shi zama na aure haƙuri kowa yake. Shi sai zuciya in ka biya ta ta ɓaci take. Komai yayi zafi ga yawar rabuwar ka yake. Hadirin ƙasa ya taso, shi ina zan fake.
Mai gida. Na taho zan ajiye maka ruwa in ɗauko abinci, na ga ka shigo haka jikinka a sanyaye. Bayan da ka saba shigowa ba, me yake faruwa?
Hankalina ba zai kwanta ba saboda dalilin da yasa a wannan bawan Allah abokina, mutuwar ɗan nan nasa ta rikirkita shi, ta tayar mar da hankali. Sannan kuma an samu masu gutsatsari magana, 'yan shigi da fici suna ta maganganu, suna daɗa ziga shi. Yanzu fa ƙaran mu yayi. Kin ga kotun, kin ga wannan sammaci.
Sharin da zai bi mu da shi kenan.
Eh, saboda ana zargin cewa muna da hannu a mutuwar ɗansa.
Shi ba zai yi tawakkali ya tunani dukkanin mai rai mamaci ne, lokacin mutum ya yi sai ya tafi ba? Shi ma fa jiran mutuwan nan yake yi. Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare. Ai baka aure, a yi auratayya ya zama ana mutunci, kuma daga ƙarshe dan Allah ya karɓi ran ɗansa sai ya zo ya yi mana shari.
Gane siya nake so in maka.
Ikon Allah, haba abu Alhaji. Ai dan muna nan Alhaji.
Ita Alhaji.
Ga ni ga dai.
Ya sunansa?
Rashin lafiya ai ba mutuwa ba ce. Nan da nan kuma kai zancen wasiya.
Ikon Allah.
Gani gani. To yanzu faɗi wasiyar ka rubuta.
Wasiya zan bar maka.
To. Sannu sannu.
Dukiya ta kaf.
Dukiya ta kaf.
Ni Alhaji Abdul Garba.
Kai Alhaji Garba.
Na bar maka amana.
Eh?
Na bar maka amana.
To Alhaji a danka masa fa.
ni? Ni Alhaji Garba dukiya ta kaf na bar wa Abdul amanata. Muna da ji ko?
Muna ji. Muna jin wannan ikon.
A bashi dukiya idan kuma rai ya yi halinsa a ga yadda za a yi ta haɓaka daga baya ga kuma ya za a yi da ita ko? In ji Alhaji Garba. Na rubuta.
Na danka maka amana.
Ikon Allah sarki, Allah ya baka lafiya.
Allah. Saboda Allah ka riƙe ta.
Ya mufa.
Baka lafiya.
Alhaji muna nan a nan gurin Alhaji ka bani dukiya a amana hannun wani wai bawan Allah bare wanda kai ka san halin bawan Allah nan duk garin nan ba wanda bai san shi ba.
Ina dan bala.
Ga wani.
Ku kuna da hankali ne? Ai ku ba hankali gare ku.
To hankali na nawa za mu yi hankali?
Ba mata gare ku ba, aure gare ku?
To aure shine hankali tsakani ga Allah Alhaji.
Cikamakin hankali.
Bawan Allah nan tuntuni muna magana dama kan cewar bawan Allah nan asiri ya maka ranga kake ta faman shi shige mu tun kana da lafiya. Yanzu gashi ya nuna mana.
Ina dan bala.
Allah ina ganin wani asiri ya ma Alhaji. Allah. To ya haka ya zaka ɗauki dukiya cancakat Alhaji ka danka wa bawan Allah.
Mara lafiya baya son hayaniya. Dala ku ku
Mutumin da gaba ɗayansa da ɗan bariki ne ka ɗauki dukiyarka ka danka mashi.
Mara lafiya baya son hayaniya.
Kai zo mu tafi wallahi da akwai alama aya a nan gurin.
Duk abin da aka wannan abin asiri ne.
Asiri ne. Rabu da shi.
Shi ya biya mallake ka annabi.
Kai kai.
Zo mu tafi.
Kuna daga wannan hayaniyar ta ku sai ta sa ku sa ya karasa. Sannan Alhaji Allah ya tashi ka kuɗin kan kuma na tafiya ne Allah Ubangiji isa a je a sa'a. Sannu.
Sannu mai gida.
To ita mai
Baba kawon ta yaki.
Ba na so.
Baka bi bayana ka ji meye dalilin da na zauna ba, kawai sai faɗa, kana min faɗa kamar wata 'yarka.
Kaga dai na farko kun yi wa Allah ne.
Zaro karfan nan ka yi mata.
Inna lillahi wa inna.
Kuna kan yi wa hukuma laifi.
Tun da muke da kai ka taɓa zuwa gidana ka ce a bara zo in gaishe da labai ka kawo wani abu ka bani.
Gashi kuna ƙwarar kanku.
Amma tausayi da jin kai na ɗa da mahaifi ba ne mata shi kwata-kwata.
Ita gyato masa lokacin da na aure ta ko kirgen dangi bata fara ba.
Ba Alhaji Manga kyan na kware ya auri isassa.
Da ya samari za su ganki su sha'awar ki bare su sha'awar abin da kika kawo sayarwa.
Duk abin da zan yi ni ina yi ne don Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya
Idan da ka yarda da Allah, shin wa yake bayarwa?
Allah.
To shi ya baka shi ya karɓa.
Albishir ka shiga gaban mota nan in taka ka ga in baka mutu ba.
Ai mutum bai isa ya kashe mutum ba sai kwanansa ya ƙare.
Wannan ƙasar da nake gani a ciki kuwa da jirgi da mota duk suna tafiya da ni a slow.